Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ni a wannan tasha tamu ta Asra 24 TV. Ni ce Aisha Muhammad Gwangwazo, kuma a yau zan kawo muku wani labari mai cike da hikima da darasi a cikin wannan shiri mai suna Darasi a Hikimance. A wani ƙauye mai nisa akwai wani dattijo da ake kira Malam Bakado. Malam Bakado mutum ne mai nutsuwa wanda duk wanda ya zauna da shi sai ya ɗauki darasi. A wani gari Malam Bakado ya tara wasu samari guda bakwai yana zaune a bisa tabarma. Ya ɗauko kendir ya kunna, sannan ya ɗauko wata tsohuwar tukunya ya ajiye a gabansa, sai ya ce, "Ku gaya mini, tsakanin wannan tukunya da kendir, wa kuka fi buƙata da daddare?" Sai ɗaya ya ce, "Kendir mana, yana ba da haske." Wani kuma ya ce, "Tukunya ta fi, a cikinta ake dafa abinci." Sai wani ya ce, "Ai duka suna da amfani." Malam Bakado ya yi dariya, ya kalle su dukkaninsu ya ce, "Akwai lokacin da za ku so rayuwa ta haska kamar kendir, ku ga gabanku, ku yi kwalliya, ku haskaka, amma ba tare da tukunya ba, zuciyarku za ta zama fanko saboda babu abinci." Ya ci gaba da cewa tukunya ita ce hankali, kendir kuma shine ilimi da fahimta. Idan kana da ɗaya babu ɗaya, to akwai giɓin rayuwa. Sai ya yi shiru, sannan ya ɗauko ruwa mai ɗumi ya zuba a tukunya. Ya nuna musu tukunya yadda take haƙuri da ɗaukan zafi har sai ta tsinci amfanin kanta, kamar rayuwar mai haƙuri kenan. Don haka nake jan hankalinmu, ku zamanto tukunya mai ɗaukan zafi domin ku gina rayuwarku, kuma ku zama kendir da ke haskaka wasu ba tare da kuna ƙona kai ba. Haƙuri da ilimi su ne ginshiƙin rayuwa. Kada mutum ya zamo mai kyau a waje amma babu amfani a ciki. Rayuwa tana buƙatar nutsuwa da zurfin tunani, ba kwaɗayi da gaggawa kawai ba. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Gashi mun kammala labarin yau. Muna fatan ya ɗora muku wani darasi a rayuwarku. Ina tunatar da ku cewa shirin Darasi a Hikimance na zuwar muku ne daga tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance. Ku biyo mu a duk kafafenmu na sada zumunta domin ƙarin shirye-shiryen da za ta gina zuciya da tunani. Ni ce Aisha Muhammad Gwangwazo, sai na sake saduwa da ku insha Allah.